Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Shirin Siyasar Afirka dai shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattaunawa akan yanayin tsarin siyasar Afirka, wato da kuma tamu cikin gida nan Najeriya, har ma da wasu muhimman batutuwa da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya da al'amura na yau da kullum. A yau a cikin shirin na Siyasar ta Afirka kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar fafutukar ci gaban Arewa, wato Prince Gwamna MI Akwanga, wanda ya kasance tare da mu ya tattaki zuwa wannan gida don mu tattauna batutuwa da dama da ya shafi tsarin dimokuraɗiyyar Afirka da kuma irin wainar da ake toyawa a cikin wato siyasar ta cikin gida Najeriya, har ma da irin matakan da ya kamata a ce an gani, a san irin sauye-sauyen da ya kamata a fuskanta kuma a gani a tsarin alƙiblar dimokuraɗiyyar Najeriya, musamman ma a wannan karan da ake fuskantar zaɓe na gaba a 2027. To Prince Gwamna, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Siyasar Afirka.
To Aminu, barkanmu, barka da hidima, ya ake?
To Prince, kasancewa kusan maudu'in namu yana magana ne akan abin da ya shafi yanayin irin sauye-sauyen da ya kamata a ce an samu a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma yanayin yadda alƙiblar wato siyasan za ta kasance daga nan har zuwa zaɓen 2027 da ke tafe. Wanda ke tun yanzu wasu na ganin ma kamar an fara riga malam masallaci wajen inda 'yan jam'iyyun da kuma 'yan siyasa ke fara fitowa suna nuna ra'ayinsu akan zaɓen 2027, wanda yake akwai sauran lokaci. Kuma ƙa'idodin zaɓe ma, hukumar zaɓe bai kai lokacin da ya kamata ce an saki linzamin ba. Amma dai tuni wasu kamar yadda kuma zaɓen ta ce sun fara karya irin ƙa'idoji da ya shafi ta dokar zaɓen. To amma kamun mu kai ga nan, bari mu fara kallon yanayin da alƙiblar siyasar Afirka take tafiya a yanzu. Wasu na ganin kamar siyasar Afirka tana tafiya, wato kamar tana tafiya da matsaloli da dama da ƙalubale. Domin idan aka fuskanci yanayin irin matsalolin da ake fuskanta akan ƙasashe da dama da ake fuskanta irin juyin mulki da kuma wasu wanda ma gaba ɗaya sun sauka daga layin dimokuraɗiyya. Amma bisa naka nazarin, kai ya kallaci yanayin da alƙiblar ita kanta siyasar Afirka take tafiya yanzu?
Ita siyasan Afirka tana tafiya ne da fuska biyu. Fuska ɗaya matsalolin mutane, fuska na biyu kuma tafiyoyin gwamnati da tsarin gwamnati a Afirka. Yau in ka zauna ka duba Afirka da kyau, za ka dubi Afirka tana da al'ada, tana da mutane masu nau'i daban-daban, kuma tana da abubuwa daban-daban wanda bai kamata a ce Afirka tana cikin wannan yanayin da take ciki ba. Ni in ka ce mun, zan ce maka Afirka, Allah bai yi Afirka ta sha wahala ba. Inda ka gani Afirka suna kuka ana shan wahala, to ni a wurin Afirka Allah bai ta ta sha wahala ba. Afirka ana da matsala ɗaya, 'yan Afirka ba su san kansu ba. Matsalar mu a Afirka kenan, rashin self discovery, sanin kai da ya sa ba ma sanin waye shuwagabanni da ya kamata mu zaɓa. In ka san kanka, za ka san wane irin mutum ya kamata ka zaɓe shi a matsayin shugabanka. Amma idan baka san kanka ba, babu inda za ka zaɓi mutum a matsayin shugabanka adali. So matsala da ake samu a Afirka shine wurin zaɓen shugabanni akwai matsala. Don kuma ƙasashen Turai suna sa mana hannu a siyasan Afirka sosai. Suna sa mana hannu a siyasan Afirka, kuma ba komai yasa suke sa mana hannu a siyasan Afirka ba, sabila da dukiya da muke da shi. Duk inda arziki yana nan, dole za ka gan jama'a suna wannan wurin. Ko a nan Najeriya ne, yau in aka ce maka misali yau an samu ma'adanai a nan wurin, to wannan garin ko da daji ne, za ka gan ka bashi nan da sati za ka zo ka gan ya zama babban gari ne. Example, yau in ka je Kwara akwai wani gari ana kiransa Bani, ana cire lithium a wurin. In ka je Bani za ka ga mutane sun fi dubbai barkatai. To saboda harkalla ne yake kawo haka. So dukiyan da ke Afirka ya sa ƙasashen Turai sun sa ido a Afirka, wanda kuma wannan ɗin yana kawo mana matsala sabila da shugabanninmu kuma sai suna amfani da wannan dama, suna haɗa kai da tsari da bai kamata ba, ana amfani da umarnin gwamnati da sunan gwamnati ana yin abubuwan da ba daidai ba. Afirka yau idan za a sa kowane yaro a Afirka ya koyi ko da skill acquisition ne, ya san me zai iya yi da kansa, to za ka gan gobe zai duba, a to ni na iya yin kaza, to shugabana tunda wannan kafin zaɓe shi ya kamata ya iya yin wani abu ne. To amma yau in ka duba Afirka ana zaɓen shugabanni ne ba wanda suka yi wani abu ba, shugabanni da wasu suke kawowa. In wannan ya kawo sai a zaɓa. So yanzu mutanen Afirka idonsu ya buɗe. Yau in ka duba Burkina Faso, abin da yake faruwa a Burkina Faso. Abin da yake faruwa a Burkina Faso babu wanda ya tunanin Afirka haka za ta faru. Babu wani taɓa tunanin cewa Burkina Faso za ta tsinci kanta a wannan yanayin. To duk inda ka gan aka samu sojoji sun shiga sun yi juyin mulki, ba komai yake kawo ba, talauci ne da wuya da tsanani na rayuwa. Shi yake sa ka gan sojoji sun shiga sun yi juyin mulki a Afirka.
Amma shi ɗan Afirka mutum ne da baya son mulkin mallaka. Mulkin sojoji kuma kamar mulkin mallaka ne. Sabila da sai da aka yi da kai, sai umarnin da aka baka, that is dictatorship kenan muke kiransa. To amma demokradiyya kuma za a ce maka a za baka dama, kana da dama in aka taba ka ka je kotu ka yi kuka. To kaga inda su Afirka suna tsoron mulkin sojoji kenan. Amma ita kuma mulkin soja tana da wani dama ita ma, wanda za ka ga maganar rashin tsaro ba za su ba cikin samun sa mulkin soja. Sabila da makamai baya salwanta barkatai a cikin al'umma mulkin soja kama mulkin demokradiyya. Saboda ita demokradiyya ta baka yancin kai ma ka je ka nemi takardar riƙe makami na kanka saboda ka kare kanka. To amma mulkin soja ba za su yadda maka da wannan ba, za su gaya maka su za su kare ka. So ka ga inda aka samu matsala a wurin shugabanci da matsalan da ke faruwa a Afirka yau, talauci ne ya kawo kagan sojojin nan suna yunkura. Kuma ka zo na ka duba sojojin da suke yin mulki a suke yin juyin mulki a tarihi kuma a siyasan Afirka, za ka gan sojojin da suke da ƙaramin shekaru. Ba wai sojoji ne masu manyan shekaru ba, ba kuma sojoji ne masu manyan rank ba. To in ka zauna ka duba, to za ka gan wuya ne da tsanani yake kawo wayannan abubuwan.
Ko kuma wasu na ganin kamar ba wai wuya tsanani kawai ba ma. Idan aka ɗauki kamar yanayin nashiyar Afirka, na ɗaya dai ƙalubalen tsaro da ya ƙamari.
Sosai.
Sannan kuma batun abin da ya shafi wato cin hanci da rashawa.
Wannan gaskiya ne.
Kusan su ne kamar akan gaba-gaba, amma kai me naka tunanin?
Ka san cin hanci da rashawa yana zuwa ne a wurin rashin shugabanci na gari. Rashin tsaro yana zuwa ne a wurin rashin shugabanci na gari. In aka samu shugabanci na gari, duk wannan abubuwan zai matsalo, za a magance shi. Sau da yawan ka samu shugaba na gari ya ce to wani bana son ka ji yunwa, kana da allowance, kana da abubuwan da kake yi, wani abu na shiga hannunka, kana da ɗan kuɗi yake shiga hannunka. In aka ce maka je ka yi hayaniya, ba za ka yi ba. Amma yau in ka zo na babu wani abu da yake shiga hannunka, shugabanci ne ba su kawo maka wani sauƙi na hanyar samun wani abu da zai salwanta maka da rayuwanka da sauƙi ba. Duk wanda ya zo ya yaudare ka za ka bi shi saboda neman biyan buƙata, saboda baka san kanka ba. So maganan cin hanci da rashawa a Afirka, wannan tsari ne wanda an riga an saka mana shi a jininmu tun daga colonialism. Saboda in ka zo na ka duba a Nigerian doctrine, lokacin ba da aiki, lokacin colonialism ana zaɓa ne. Za ka duba yau manyan-manyan Najeriya wayansu su za ka gan sun ba ka fito daga gidan sarauta ba ne ba za ka samu karatu ba wannan zamanin. In ba ka fito daga gidan missionary ba ne ba za ka samu karatu ba wannan zamanin. An kuma in ka zauna ka duba maganan tsaro a Afirka, ba komai ne ya kawo mana rashin tsaro ba. Ana amfani da rashin tsaro ya zama kasuwanci. Wato akwai manya wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin, wanda sun mai da shi kasuwanci, su ne suke da hanyar samu makamai a waje a shigo musu da shi, suna kai wayansu kayan suka kai, ba za a ba su kuɗi ba, sai dai a ba su, za a ce to in ka kawo mana supply, mu we are not giving you money, we are giving you product to take to Africa. Za ka kawo mana kamar trade by barter ne manyan mu suke yi. Zan ba ku kaza sai ku bani, to mu ba za mu baka kaza ba, kaza ne za mu baka. In aka bayar kuma shi yana ganin to wannan abu ba inda zai salwantar da ita sai wannan hanya. Ai akwai manya da aka kikkira sunayensu wanda ka sani manya ne, wanda an ce su suke ba da makama ta Sokoto, a su suke ba da shi a ta Zamfara. Manya su ne aka kakkama wayansun su. Wayansu ma akwai wani former gwamna ma da aka ce yana ciki, da an ce shine yaransa aka kama su, amma kaga maganan yayi shiru. To manya su suke kawo matsala a cikin su, ba duka ba, akwai wanda munanan hali da munanan tarbiyya ya riga ya mamaye su.
To yanzu bari mu dawo ga shi tafarkin tsarin demokuraɗiyyar Najeriya.
Na'am.
Wani kyau suna ganin kamar ta ɗan sha bamban da yanayin yadda ake tafiyar da demokuraɗiyya irin ƙasashen da muke kwaikwayo, kamar ƙasar Amurka, kusan za mu ce ta tsarin da suke yi shi muke kwaikwayo.
Na'am.
Mu Najeriya duk da hakan amma kuma sai kasance demokuraɗiyya kamar har yanzu ta wani fanni wasu na ganin kamar koyon ta ake yi. Wasu kuma suna ganin a'a, ai ya kamata a ce in koyo ne yanzu Najeriya ta ƙware. Amma kuma har yanzu kusan kamar jiya yau. To a naka tunanin kai ya kallaci alƙiblar ita kanta demokuraɗiyyar ta Najeriya?
To dimokuraɗiyyar Najeriya ta yi girma a wani gefe, ta faɗi a wani gefe. Dimokuraɗiyyar Najeriya ta yi girma a wurin shekaru. Sabila da ba ƙaramin al'amari ba ne a ce yau inda aka samo Najeriya ta ja wajen shekaru 20 da wajen shida ana cikin dimokuraɗiyya, ba samu mulkin sojoji ta shiga ba. To ka gan dimokuraɗiyyar ta ɗan lasting a Najeriya. To amma in aka zo muka duba, to me dimokuraɗiyya ta zo mana da shi?
Na farko, dimokuraɗiyya ta zo mana da 'yancin kai. Na biyu, dimokuraɗiyya ta zo mana da matsaloli na cin hanci da rashawa, na rashin tsaro. Saboda mutum zai ce maka doka ta bani dama, ko na yi laifi sai in kotu ta yi min hukunci kafin. So wannan ya ba da dama da mutane da yawa suna abusing dimokuraɗiyyar Najeriya. In aka zo kuma za ka zo ka duba a Najeriya, dimokuraɗiyyar Najeriya yau sai kai ɗan wane ne ko kai sai ɗan gidan wane ne kafin yau ka gani kana nemi samu wani appointment ko a NNPC ko a Shell ko kuma wani Federal Inland Revenue. To kaga a tsarin dimokuraɗiyya kuma ba wannan ba shi ba ne. Ita dimokuraɗiyya tana tafiya da kwarewa ne. Dole mu sha bamban da America. America ba zai ɗauki mutum da bai yi harbin bindiga ba ya bashi bindiga. Amma a Najeriya ana iya ɗauke mutum yau a kai shi training kawai bai yi amma harbin ba tabbatar ya yi harbin ko bai yi ba, ba shi bindiga. Ana iya ɗauke mutum a ministry, ka karanta finance ne, sa ɗauke ka kai ka agriculture baka aiki. Kaga duk wannan ya sha bamban da tsarin dimokuraɗiyya. Idan ana son dimokuraɗiyya ta tafi, na farko sai an sa matasa sun shiga shugabanci a Afirka da Najeriya. Na biyu, sai kuma an tallafa wurin jam'iyyun siyasa na Najeriya a sa su su sauke farashin fom ɗinsu.
Wato abin ya sauƙi.
Ya yi sauƙi. Zai zamanto kowa zai samu ya shiga takara, matasa za su shiga. To kaga demokaradiyya ta tabbata kenan tunda an ba kowa dama yayi. Amma a yanzu a ilmance ana hana matasa shiga shugabanci.
Tunda ba su da irin kuɗin da ake gindayawa domin siyan fom.
kuɗin da ake gindaya na siyan fom. To amma yanzu mu matasa mun ɗauki wani mataki, duk jam'iyyar da mun gan ta sa kuɗi da yawa na siyan fom, to kowa yake jam'iyyar mu ba za mu ma zaɓe shi ba. Mu yanzu matakin da muke ɗauka arewa kenan. Shi mai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna masa fata na alheri, saboda in shugaba yana kan mulki ba kushe shi ake yi ba, ba zaginsa ake yi ba, addu'a ake masa, a kuma zo masa da hanyoyi Da ya kamata ya bi ya samu sauƙi ma al'ummansa.
da ya kamata ya bi.
Akwai wasu tafiyoyi yanzu da muka zauna muka duba da muka ga demokradiyyar Najeriya yadda take, ga rashin ilimi ya zo ya mamaye ko ina, ba san mamaye demokradiyyar ba a arewacin Najeriya sosai sai wanda ya je makaranta. Wanda kuma in ka je Turai, wanda bai je makaranta ba ko makaniki ne ya san me demokradiyya. So kamar da kai magana, bari in dawo da kai magana ka ce bambancin demokradiyyar mu da Turai.
Musamman ƙasar Amurka da muke koyan tsarin tafiyar da dimokuraɗiyyar su.
Musamman da Amerika Amerika da muke koyan tsarin da su yawa. To yau in ka je Amerika, in ka karanta medical doctor ne, a medical doctor ka za a barka. A medical doctor ka za a barka, ka nema aiki a baka. Ba za ka je kai kana medical doctor ne ka je ka nema aiki a engineering company ba, ba za su saurare ka ba. To mu ka nan kuma Afirka daban ne, a Najeriya daban ne, Afirka daban ne. In ka karanta course ko a wani ministry ma za a baka aiki a ce ka tun da ka iya karatu. To kaga babu girma cikin al'amur, babu tsari. Muna kiran kanmu muna cikin demokradiyya ne, ba ma tafiya tsarin demokradiyya.
Amma a naka nazarin kana gano na irin sauye-sauye ne ya kamata a ce wato duk wannan gwagwarmaya ta kawo? Na ɗaya, matsayinka na shugaban kwamitin amintattu na ita wannan ƙungiya da ke fafutukar wayar da kan arewacin Najeriya da kuma ci gaban arewa ma gaba ɗaya. A ce tunda ana fuskantar zaɓe a 2027 kuma an ga yanayi da ita dimokuraɗiyya take faman tatata har yanzu. Wani irin sauye-sauye ne ke gani ya kamata a ce an samu, musamman ta fannin tsaro da kuma tattalin arziki?
To na farko bari mu taɓa fannin tsaro. Yau in ka zauna ka duba, babu gari da za ka je, babu anguwa da za ka je ka ce a anguwan wane bai san wane ba. Babu shi yau a Najeriya, arewacin Najeriya. Matsalan tsaron Najeriya, mu da kanmu ne 'yan arewa muke ƙara matsalan. Sabila da mun zo mun sa zuciya, son zuciya, mun zo kuma mun sake mai da shi kasuwanci. Yau by survey da na yi a wayansu report da na samu, in ka je yau ka zo daga ka bar arewa ka zo Abuja ka nema kuɗi ko sana'a, ka ɗan samu ɗan 300,000 ko 400,000 ko miliyan ɗayan ka, in kana da aboki da kuke kasuwanci har in ya sani, to kafin ka sani su 'yan ta'addan gida ma sun san ka samu kuɗi. In ka zo gida za a ce to ka kawo. To yanzu 'yan arewa wayansu masu neman kuɗi arewa in suka fita neman kuɗi, suna neman kuɗi ne na magance matsalan iyalansu da kuma kuɗi da za su ba 'yan ta'adda sabila da in suka zo su zauna lafiya. To ka gan Akwai masu ba da rahoto da labarai wanda suke kusa da juna, yan uwantaka, abokai.
Wato shine akan ce musu wasu masu kai labarai domin kila su anshi kuɗaɗe.
Su kala anshi kuɗaɗe, yawwa. To kaga wa'annan shine yake kawo babban matsala wanda ya sa yau tsaron na Afirka, tsaron Arewa ana samun matsala, ba samun sauƙi. So yanzu abin da mu muke nema shine, as an IT expert, akwai abin da muka sani da gwamnati za ta iya yi, wanda duk wani kira a kowane yanki za a iya sayo, kamar a wannan yankin za a iya san waye ya yi kira a waya a wannan yankin. Duka calls ɗin zai shiga, calls ɗin zai translating a message. So akwai consultancy service da muke nema a hannun gwamnati on government on corporate social responsibility compliance and government social responsibility compliances. So in gwamnati za ta iya bamu wannan daman, to za mu zo da security architecture wanda shugaban kasa, fadan shugaban kasa da kanshi zai dinga ganin ko duk wurin da akwai rigima a Najeriya da muka sani. To za mu establishing surveillance, akwai eagle camera, duk wayannan we are expert in it. Za mu establishing nasu wanda shugaban kasa zai dinga gani da kanshi, ga abin da ke faruwa a wuri kaza, ga abin da ke faruwa a wuri kaza. Amma abin da yake faruwa yanzu na akwai abubuwan da shugaban kasa baya samu yana gani da kansa, sai da zo masa da rahoto da labari. Shi yasa yan Najeriya kaga suna fushi da shi, suna jin haushinsa, suna bakin ciki akan cewa bai daukan action. A'a, shi shugabanci duk abin da shugaba ya gani da shi yake aiki, abin da ya zo kunninsa da shi yake aiki. To mukarrabai su ne shugabanci. Shi yasa muna kira yanzu shi shugaban kasa, kamar yadda hayaniya tana zuwa yanzu a Najeriya, kamar da kai magana na maganar siyasa tun bai kai ba, wayansu 'yan siyasa sun kusa kai suna nuna cewa suna son mulki ne. To wannan yana faɗakar da mutane ne su san cewa wanda suke nuna kansu yanzu suna son mulkin nan, to ai ba mutane suke so su yi wa shugabanci ba, kansu suke so su Suna da manufa.
Kila suna da wata manufa ta daban kenan.
Saboda duk wanda bai da manufa ai zai jinkiri. Duk wanda kaga yana da hanzari ai da manufa tattare da shi. Ko a ina ne kaga mutum da hanzari, to ai akwai wurin da zai je ne. To kuma duk wanda kaga yana tafiyan wuri da hanzari, to ka san wannan wurin ba alheri ne kadai tattare da wani ba, ko fitina ne ko kuma wani abu ko asara ne. Ko ya rasa ko ya samu, a cikin abu biyu ne. Ko ya je neman samu ne, ko ya je ko ya rasa ne zai je ga me ya rasa, ko dai je ga me zai ɗauka. To yau manyan 'yan siyasa da suke fita yanzu nan, mun gode Allah, addu'a mu ne Allah ya yarda mana ma matasan Arewa da kuma masarauta da take ta addu'a, Allah ya kawo tsaro a ƙasa. So in aka zo yau aka koma kafin zaɓe, za ka gan su wanda suka fita yanzu ba za su iya yin tasiri ba, saboda an fahimci manufansu. To amma akwai abin da kuma muke duba demokradiyyar Najeriya, wanda ita fati mai ci dole ne mu kira hankalinta ta duba wannan al'amarin, saboda abin da ya faru a siyasan baya ya so ya raba kan 'yan Najeriya. Ya so ya birkita mana ƙabilanci da addini Ya shiga siyasar Najeriya, ya so ya tasiri, Allah ne ya kiyaye.
Ƙabilanci haka ya so ya tasiri da kuma addini duka.
Wanda yau Najeriya tana nan da kafanta biyu, za ka ga musulmi da Kirista suna zaune suna hira. Amma abin da ya faru a siyasan baya fa ya so ya raba mu, ya so ya hana mana zumunci. To amma abin da muke kira da shi gwamnati yanzu nan da kisin kisin da muke ji cewa ana ce za a canza Shatima. To in dan har za a canza Shatima ne, to muna ba gwamnati shawara. In za ta canza Shatima, to ta make sure cewa ba musulmi za ta kawo a mataimaki ba.
Wani ne wanda yake
wanda ya kware a cikin Krista, wanda muna tunani kamar su somebody kamar Silas Ali Agara, wanda suke tare da presidency kuma suna daga North Central Nigeria, wanda in ka duba doziya nasu suna da exposure, irin su muke buƙata, ko su Dave Martis Emmanuel Bugadu, sabila da mu muna son shugaban kasa in zai yi mana ma ƙoƙari ya ɗauke ma ba sai daga jam'iyyarsa ba, ko daga wani jam'iyya, an mutum ya cancanta ka ɗauke shi zama mataimakin ka.
Ah, to amma ba zai zama kamar kitsa da kwarkwata ba. Misali a ce shugaban kasa ya ɗauko wani wanda yake ba ɗin cikin jam'iyyarsa ba.
To yau ga To yau ga ministan FCT. Me za ka yi ce Aminu akan maganar ministan FCT? Ai ba dan APC ba ne, ko dan APC ne? Ba dan APC ba ne. So ita demokradiyya is about inclusiveness, wato ka tafi da kowa ne. In kada ka zama shugaba, ana son da wanda ya zaɓe ka, da wanda yake fatin ka, da wanda baya fatin ka, yana da haƙƙi a kanka.
Da sun zama naka.
Sun zama naka. So ana son ka ja su, duk wanda zai yi amfani a shugabanci in kai shugaba ne. To wani zai yi aiki fiye da wani a wuri kaza, amma wani fa ba mu fara tafiya da shi ba. To bai hana ka a tsarin shugabanci na demokradiyya ka ja shi ba, har in dan kana son ka cika wa mutane alƙawari da ka ɗauka. Na wajen ka shugaba adali wanda za ka yi abin da ka ce, in ka gan daidai za ka yi daidai, ba daidai ba za ka ce ba daidai ba ne.
To idan muka ɗauki ta fannin tattalin arziki, wanda ka za mu iya cewa kusan su ne manya-manyan abubuwan da ita wannan ƙasa take fuskantar matsala a kai. Idan muka cire batun tsaro da muka tattauna a kai, sai kuma kan tattalin arziki.
Yauwa, kuma a batun tsaron na, Aminu, zan dawo kai a batun tsaron na, akwai abin da nake son kira hankalin gwamnati a kai. Yau mun fara samun tollgate a Najeriya. Shi tollgate kuma yana amfani biyu ne. Wurin generating revenue Da wurin kuma kallon me ke shiga da fita a ƙasa. To amma yau ni abin da na fuskanta shine a toll gate ɗin Najeriya yau sai dai a karɓa kuɗi kawai, ba scanner. Sai dai a ba da ka ba da kuɗi motan ka wuce revenue kawai. Ba duba, ba scanner da zai duba mai motan ta ɗauka, kuma kasa ba lafiya. Kuma an riga an sa wannan tsarin, wanda wannan tsarin kuma yana taimakawa, zai taimaka wurin giftawa da makamai, zai hana giftawa da makamai. Inda har gwamnati za ta maida a samu a sa mana scanners a duka checking points na toll gates.
Kamar da take a baya kenan.
Kamar da take a baya. Kaga lokacin abin da yasa ba tsoro kenan, saboda kana tunanin kaje akwai toll gate.
To wannan ya nuna cewa kamar batun matsalar tsaron ta ƙara dawowa baya ne, tunda saboda a da mun san cewa akwai wayannan toll gate din kuma jami'an tsaro suna aiki.
Suna nan yau.
Daga baya ta wani fannin ana ganin kamar an samu sauƙin abu ne sai aka cire. To yanzu kuma kana ba da shawaran a dawo da wannan tsarin.
Eh, saboda wannan toll gate din, wannan toll gate din yanzu in ka daka tafi Nasarawa yanzu, in ka je ka bar Garaku akwai toll gate daga Abuja kenan. In ka sake kuma zaka tafi Makurdi, in ka bar Akwanga kafin ka kai Nasarawa ga akwai toll gate. To kaga duk wanda zai zo daga Makurdi zai shiga Abuja, toll gate din Garaku za ta nuna shi, da toll gate din inan nan na Lafiya za ta nuna shi me ya ɗauka. In dan mutum ya fito daga Jos ne, to in dan ya bi bypass na Keffi ne ba a toll gate a wannan wurin, amma dan zai fita Akwanga ne zai fita Garaku, to toll gate za ta nuna me ya ɗauka.
Inda yake.
So ya kamata duka ancestral road to federal capital akwai toll gate.
Shine zai taimaka wajen yaƙi da
taimaka yaƙi da 'yan ta'adda.
matsalar tsaro. Eh, to ta farki ko fannin tattalin arziki fa, ya abin yake?
To fannin tattalin arziki muna godiya wa Allah Subhanahu wataala da ya sa muka fahimci wani abu. Yau in ka zauna ka duba Najeriya, bai kamata a ce ana yunwa ba. Yau ya kamata a ce kowane ɗan Najeriya ana biyan sa albashi a wata miliyan 1.
A Najeriya?
A Najeriya.
To ina za a samu kuɗin haka?
Alhamdulillah. Yau muna da minerals. A cikin mineral da take cin kasuwa, kasuwan duniya, mineral wajen ma'adanai, kayan ma'adanai wajen 45 muna da su duk gaba ɗaya a Najeriya. Wanda su ne suke topping a kasuwan duniya yau. In ka fara su lithium, su aquamarine, su sapphire, su tourmaline, su beryllium, su barite, su bentonite, da industrial material, da gem, da gold, duk muna da su. Matsalan da aka samu shine su wanda aka ba su kungiyoyi da aka ba su haƙƙi a kan tattalin arzikin ƙasa sun koma suna gina kansu da shi.
Maimakon sai abin da ya kamata.
Maimakon sai abin da ya kamata. Yau muka koma ta oil sector first, wannan kawai ya ishe mu. Da crude oil da ake cire a Najeriya, da gas da muke da shi a Najeriya, wannan kawai ya ishe mu exporting mu biya maka mu buƙata.
Amma sai aka samu saɓanin haka.
Sai aka samu sabanin hankali, wayansu aka ba su kuɗin ma suna dannewa. In ka duba akwai wayansu cash transfer program da Buhari ya initiating amma ba yi su ba. Sanda Tinubu ya zo da ya gan file ɗin sai ya ce me yasa wannan ba yi ba, me yasa wannan duka gaba ɗaya, kaga yanzu aka fara yin su. To yana cikin daga wurin ingizawan shugaba ma yana sa kasa da ci gaba wurin tattalin arziki. Dan kuma in ka bar maganan gefen fannin mai, mu dawo ta fannin ma'adanai ko mu dawo fannin gona tukunna.
Ai harkar noma.
Harkar noma. A Afirka yau babu kasa da za ta gwada mana harkar noma. Fitar da abinci Turai, babu wanda take fitar da masaran da muke fitar da shi.
To ai irin wannan ba wai batun masara kawai ba.
Da su shinkafa, da su abubuwa da yawa.
Ehen, sauran kayayyakin abinci.
Babu wayansu ƙasashe da rogo. Abubuwan da na san muna da standard capacity, high capacity na exportation. Wanda na san at least Najeriya tana exporting not less than 2 million metric tons na masara a shekara.
To amma me yasa har yanzu tattalin arzikin namu dai wato ya kasa hawa layin da ya kamata?
To wayansu kamfaninnika ne sun zo sun take gwamnati a wurin da ya kamata gwamnati ta samu, suka take gwamnati. Yanzu a ce yau a mineral guda ɗaya kawai gwamnatin Najeriya ta ce to lithium babu wani kamfani da yake da 'yancin ya sai da lithium ma wani ɗan kasuwa ko a kasuwan duniya ko a Najeriya in ba gwamnati ba. In kana da wurin lithium ɗin, to kai ka zo za a baka percentage ne. Amma gwamnati ne za ta yi wannan transaction ɗin saboda gina ƙasa.
Ƙasa da ƙasa.
Ƙasa da ƙasa. To in wannan yanzu hakan nan ina da deal na graphite da wani ƙasan Turai, suna neman 2 million tons ne a shekara supply annually. Sun ce in zai fi haka ma suna buƙata. To amma sai ka zo ka duba, to yanzu kamfani ne, ni a matsayin kamfani ne za mu yi wannan alƙallan da sun samu ci gaba ne a matsayin kamfani. Sai dai abin da gwamnati za ta samu shine VAT. To in gwamnati ta establishing system wanda ta ce okay, to muna son wannan kamfani ne ta dinga mana kasuwanci akan kaza. Kamar da ta ce Exim Bank ne ta tallafa ma masu aikin ma'adanai. Sai a zo a ce okay, to muna da consultant da muka ba su Kamar ni na da consultancy service da muke nema, kamar da na faɗa muka baya, a hannun federal government on GSR, government social responsibility compliance and corporate social responsibility compliances. To da wannan ne zai bamu dama mu kawo investors. In muka kawo investors, to muna da late a wuri kaza, government reserve wanda gwamnati ta ije nata ne da ba wani license ba. Sai mu zo, to okay, muna da government reserve din, wannan government reserve din muna son ku tallafa mana, ku ba mu kuɗi kaza, ku cire kaya daidai adadi kaza. In kuka gama cire kayan daidai kuɗin ku, in za mu ƙara sabon contract ne, sai mu ƙara sabon contract. Sai mu ba da kamfanin wannan kasan dama ta cire raw material, mu karɓar liquid funds. So da mu tafiyar da abubuwan da ke gaban mu, a tallafa ma 'yan kasa ta welfare da wayansu abubuwa da national cash transfer. Kagan ta nan ko ta ƙofa kawai za mu iya da ya ce an da mu nawa ne Najeriya?
An kai lissafi miliyan 2 da wani abu.
Miliyan 2, miliyan 200 da wani abu. To in kai lissafi miliyan 2 da wani abu.
200 da wani abu.
200 da wani abu. To in kai lissafi miliyan 1 so 200 so miliyan 200. In ka samu 4 trillion zai biya maka wayannan mutanen, zai biya wannan kuɗin. To muna da commodity da wata ɗaya ma, wata ɗaya za a cire material na wannan trillion ɗin in naira.
Saboda ta ɗimbin arziki da
Ɗimbin yawa da Allah ya yi shi a wannan wurin. Yanzu in ka tashi tun daga Bauchi in ka zo har Abuja, lithium, akwai jirgin lithium ne ya gangara. Da nasu beryllium. In ka yi duka ta Plateau ɗin nan gaba ɗaya, in ka zo ta Akwanga Nasarawa, za ga duka ta zo har da zinari. Muna da wuraren da ba taɓa zinarin ba ma.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata a Najeriya. Muna da wurin da zinarin yana bin ruwa ne, ruwa na tafiya da shi. Ni na yi sampling da ido na a wasu wuraren, na gani ga zinari a kasa, amma gwamnati bata sani ba. Ko gwamnati ta sani ta yi watsi da shi ne, ba mu sani ba. To dawo zuwa mu muna kira a tallafa, a kawo wanda suke da sani a tafiyan ci gaban tattalin arziki, sabila da a bunkasa ci gaban kasa. Sabila da ba zan ɓoye maka ba, wannan consultancy da muke magana a kai, in za ta samu, to matsalan arewa ma zai warware. Duka wasu kamfanonin arewa da ba su aiki, muna da technical private public partnership da muna expecting gwamnati ta sa PP, wato ana kiran shi public private partners. Muna da su wanda suka ce mana to duka kamfanonukan da muke da su a arewa za su iya tada kamfanin da kuɗaɗen su.
In ya so sai a dinga biyan su kaɗan kaɗan kenan.
A hankali suna aiki, suna ciran kuɗin su, kamar Texas na Kaduna. Duk mun yi magana da su akan wannan, sun agree da ya tada Texas na Kaduna. So shi yasa muna ƙoƙarin, to ba abin da zai ba mu wannan daman bayan wannan consultancy service din. Muka samu, to kaga su duk partners da za mu kawo suna da ƙarfi da yadda akan wannan tafiyan za su shiga cikin al'amarin. To in suka shiga, to kaga already an samu an fara magance. To Texas mutane ne za ta ɗiba aiki yanzu in aka gyara Texas. To kaga an fara magance rashin aiki yi. To rashin aiki yana cikin abin da ya kawo rashin tsaro, ba talauci kaɗai ba. Saboda yau in kana ba mutum abinci, akwai ranar da zai zo na ya gan cewa yana da buri, yana da buƙata. Zai tunzura yayi wani abin zuciya ta raya masa. In ba Allah ya danna zuciyan ba.
Tun na ganin bari mu je ga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu a wannan gida na talabijin na Third Eye Africa TV, da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo sai mu ƙara sauran batun da ya rage mana. Kuma muna tattaunawa ne da wato muna tattauna ne akan abin da ya shafi mu ji wani irin sauye-sauye ne ya kamata a samu akan tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, musamman ganin yadda ake fuskantar zaɓe a 2027, wanda kamar na faɗa tuni wasu sun fara riga malam masallaci wajen nuna buƙatunsu. Da haka wannan gaba za mu je, idan muka dawo kuma za mu ƙara tsunduma cikin sha'anin harkar siyasa da irin wainar da ake toyawa a yanzu, musamman ganin cewa wasu jam'iyyu suna ƙoƙarin haɗewa don su ga sun karɓi mulki, da kuma ita tsare-tsaren da ta jam'iyya mai mulki take domin ganin cewa ta shigo da wasu mutane daga cikin wasu jam'iyyu don ganin cewa an narke an koma tsarin tafarkin dimokuraɗiyya ko kuma ce siyasa ɗaya. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na wato siyasar Afirka. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda mu tsaya, musamman don mu je ga yanayin irin wannan da ake toyawa tsarin dimokuraɗiyyar siyasa, ganin cewa tun yanzu wato wasu jam'iyyu sun fara ƙoƙarin dunƙulewa su cure guri guda don su ga cewa sun yi ƙarfin da za su iya karɓar mulki a 2027 kamar yadda suke cewa, da kuma yanayi da ita kanta siyasa mai mulki ta ma take iya nata bakin ƙoƙarin dangance ta wato ta samu ta yi ƙarfin da yake ba za ta kare ba.
Musamman ganin cewa wanda ake ganin kamar wani yunkuri ne na ganin an koma tsarin dimokuraɗiyya ɗaya, wasu na ganin so ake a koma siyasa ɗaya, wasu kuma suna ganin ba haka abin yake ba. To Prince gwamna, bari mu duba ga yanayin wurin da ake tuya, musamman ganin cewa yanzu haka siyasar Najeriya tun da farko, tun da wato da duku-duku ta fara canza salo. Wanda ke kuma muna so mu ga wani irin sauyi za a iya fuskanta a 2027 da ke tafe. Idan muka ɗauki yanzu jam'iyyun adawa, ko kuma in ce wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC da suke yin wato adawa da jam'iyyar, suna ganin kamar tafiyar tata ba daidai take ba, kamar irin su Malam Nasiru Rufa'i zuwa irin su Aregbesola na jihar Osun da kuma irin sauran jigajigai kamar irin su tsohon gwamnan jihar Rivers Amaechi, suna nan sun yi forming wata sabuwar tafiya, har ma sun kafa wata jam'iyya mai suna wato
ADA.
ADA, ana ce mata ADA, wato All Democratic Alliance.
ADA.
To wasu na ganin cewa wannan haɗaka da aka yi tun da wuri kamar za ta yi tasirin da yake za ta iya bada mamaki. Wasu kuma suna ganin cewa dai kamar yadda aka saba gani ne, ba wani abu da zai sauya.
To, wannan gaskiya ne maganan ka, duka gefe biyu suna da hujjoji, sabila da ita siyasa manufa ne. Abin da yake sa mutum ya yi tasiri a siyasa manufansa ne. Su wannan coalition ɗinsu in sun yi shi akan manufa na cewa eh, gwamnati ba ta tafiya daidai ne kuma suna son gwamnati ta yi gyara, har in kuma gwamnatin ba daidai take ba, gwamnatin kuma tana duba ga kurakuransu, to gwamnatin ba ta yi gyara ba, to kaga za su yi tasiri. Amma in dan kuma suna yi ne dan biyan bukatunsu, to ba tasiri a ciki, saboda shi Allah yana duba manufan mutum ne ya ba su nasara. So in dan manufansu na alheri ne zai kawo ma Najeriya ci gaba, to Allah ya ba da sa'a. In dan ba alheri ba ne mu a wurinmu, Allah ya zaɓi mana mafi alheri. So amma in ka zauna ka duba kuma coalition ɗin nan da ya faru, in ka zauna ka duba a ciki akwai masu son shugabanci, wanda ba yau muka sani ba suna neman shugabanci a Najeriya ba su samu ba.
Ta dama da yawa duk wani ɗan siyasa da ya fito za ga yana son shugabanci. Da aka ce wani yana so wani, akwai dama mutum da baya so kuma zai fito takara.
Dalili da yasa na ce son shugabanci, akwai wanda yana so in bai samu ba yana yin haƙuri, akwai wanda in yana so in bai samu ba baya haƙuri. To shine mai son shugabanci. Fasarar magana na, wanda yake so bai samu ba bai yi haƙuri ba, kuma ya nace yana so. To kaga yana son abin da Allah bai bashi ba kenan. Yana jayayya da al'amarin Ubangiji. Dalili da yasa na gaya maka hakan nan, in ka zauna ka duba a abubuwan da ya faru, wayansu sun ce shi Malam Nasiru saboda bai samu kujerar minista ba ne shi yasa ya ɓalle da adawa. Wayansu suna ce Atiku kuma Wike ya takura masa a matsayin PDP ba za su ba shi ticket ba a 2027, shi yasa ya ɓalle a PDP. Su Aregbesola wayansu suna ce saboda da sun ya samu matsala da shugaban kasa tun wancan lokacin da ake siyasa wannan yankin, shi yasa ba jituwa wanda yasa suka ɓalle. To amma abin da nake dubawa shine yaya gwamnatin Najeriya yau take tafiya? Me ɗan Najeriya yake fuskanta? Me kuma ɗan Najeriya yake buƙata? Na farko abin da ɗan Najeriya yake buƙata shine sauƙi. Wanda ya ba su dama yau kaga suna magana ba akan komai ba ne, akan maganar subsidy ne yasa ƙasar nan ta burkice. Duk wanda ka same shi ko talaka ne ko mai kuɗi ne zai ce maka a subsidy ya burkita Najeriya. Kuma kuɗin subsidy nan 5.4 trillion ne.
Gaba ɗayan shi.
Gaba ɗayan shi annually.
Okay.
5.4 trillion ne annually statistically. You can go anywhere and make your findings, zaka ga hakan ne. To wannan kuɗin kuma ne mu za mu iya biyan shi aka ba mu wannan consultancy service na maka magana. 5.4 trillion nawa ne? A kwalli kawai ton ɗaya na kwalli nawa ne yake ba? Ton ɗaya na kwalli 75% sai ka siye shi naira miliyan 2,500,000.
Na kwalli sosai?
Na kwalli.
Kwalli wanda ake sa ido?
Wato Buhun siminti, buhun siminti 20 kenan shine zai baka 1 ton.
Ok, buhun siminti 20.
20 shine 1 ton. To wannan 1 ton ɗin zaka siye shi a miliyan 2 ne da 500,000 wannan percentage ɗin.
Ko muna da shi a Najeriya?
Muna da shi a Najeriya. Muna da beryllium kuma. Shi wannan beryllium ɗin zaka siye ta miliyan 4 ne. Buhun siminti 20. Akwai wanda zaka siya miliyan 3 yanayin kalanta, kwalitinta. To kaga duka wayannan abubuwan muna da su a Najeriya, amma sabila da ba samu wanda za su zo su karɓa su ɗauka hakkin amana, A yi haƙo shi, a yi ma gwamnati amana.
haƙo shi.
Ta ba da account, joint account za yi da consultancy firm ɗin tare da ita. Ana generating kuɗi ana ba gwamnati, Ana establishing kuma program na disbursing wannan kuɗin, saboda mu ba za mu je mu generating kuɗi mu je mu ba wani ya cinye ba. Kamar ni ba zan yi wannan ba. Kafin yin wannan, ko da ba wannan consultancy service din, sai gwamnati ta yadda wannan abin da za mu yi ne, kuɗin da za mu generate za a ba 'yan ƙasa ne, kuma za a yi aiki ma 'yan ƙasa ne da shi, ba wai mu je mu tallafa ma wani jam'iyya ko mu ba wani ba. In gwamnati ta yadda, ni na yi alkawali da abin da Allah ya mana da kuma fasaha da muka nema, za mu tallafa. Mai a Najeriya za a iya saida ta 200, wanda yanzu hakan nan muna tattauna tare da wayansu wanda manya ne a gwamnatin, wanda suke da haki na wannan gefen, sabila da su da za su haɗa mu da shugaban ƙasa mu yi magana a samu a ba mu wannan consultancy service ɗin, mu cire 'yan Najeriya a wannan yanayi. Sabila da shi Tinubu akwai abu da na fuskanta da gwamnatinsa, da kuma Najeriya tana buƙatar wannan abun a wannan yau. Tana buƙatar mai jajircewa, mai magana guda ɗayan ya faɗa ya tsaya kan maganarsa. To amma wani lokaci abin da za ka yi magana kai ka tsaya kan, sai ka duba meye ne shine babban abun. To wannan gefen halayya da yake da shi a wurinmu zai sa a jajirce a wurin yi abubuwa da ya kamata a yi na ya kamata na ci gaban kasa. In ya ce a yi su, za a yi su, tunda yana iya tsaya kan abu ya ce bai yadda ba, ya yadda da wannan abu ne. To in dan zai yadda da tsari da za mu zo da shi kuma, to zai iya je Saudi ma ya zauna, zai ci zaɓensa da yardan Ubangiji.
To misali, ganin yanayin yadda ta kanta jam'iyyar ta APC wadda take fuskantar rudani ta wani ɓangare, musamman akan abin da ya shafi taron nan da aka yi na kwanan nan na jihar Gombe, sai ya nuna cewa lallai tunanin barakar da ake a jam'iyyar APC kamar ya fara fitowa karara akan yanayin yadda za a tafi da shi, za a tafi da mataimakin ko ba za a tafi da shi ba. Shi wannan ba ka ganin cewa wani abu ne wanda yake shi kai zai iya kawo ita kanta jam'iyyar wato koma baya, kamar wanda zama wata dama ce ga wannan sabuwar jam'iyyar da ke so ta haɗe? Amma kai a wato a naka nazarin, kai ya kallaci abin?
Eh, gaskiya abu ne babba wanda yake da matuƙar masifa a siyasance. A matsayin ɗan siyasa na yake a majalisar tarayya, wanda kuma tarihin siyasar Najeriya ina da ɗan fahimta da sani a kai, ba Najeriya kaɗai ba, da siyasan Afirka. In ka zauna ka duba baya a lokacin Goodluck Jonathan, da haka da haka ake fara zamewa a PDP lokacin. Da mutum da ya balle, su Atiku suka balle, su wannan suka balle, aka balle, sai APC, PDP ta balle.
Ta rushe.
Ta rushe. Amma a lokacin fa PDP kuma ita take da most popular endorsement.
Na yawan magoya baya.
Na yawan Goya baya.
Da kuma ƙarfi jihohi da sauransu.
Kiraye-kiraye. Kamar yadda gwamnoni suna ce cewa yanzu gwamnoni 22 ko a Najeriya sun ce su sun supporting Tinubu ya continue.
Wancan karan ma kuma ita ma.
Wannan wancan karon Goodluck ya samu 21. Amma abin da ya zo ya biyo baya daban ne. An kada shi. So mu abin da muke ma shugaban kasa Tinubu, muna so mu ji hankalin shi akai shine ya daina bin abin da ake gaya masa. Shi ma ya dinga miƙewa da kafansa, yana je ya leƙa wasu abubuwan da kansa. Ya kuma duba abin da ake zuwa masa da shi. Sabila da abin da aka ma Goodluck shi ake so a masa. A hikimance. Wanda in bai kiyaye ya bi wannan da akwai matsaloli ya sulwanta da su ba, to za a tara masa kasa ne sai a ci amanansa, abin da ake so a masa A ƙarshe.
a ƙarshe.
Sabila da abin da ya faru baya ne mun gani. Wanda an ce sai Goodluck, sai Goodluck, ƙarshen ta kuma Goodluck ɗin ya zo ba ba shi zaɓen ba. So in ka zauna ka duba, masu ce sai wane ɗin ba su ƙuri'ansu ɗaiɗaya ne. Wanda suke gwamnati ne suke ce sai wane. Kuma zaɓen nan talakawa ne suke yin shi. To mu muna kira ga shugaban kasa ya duba me talakan Najeriya ke so. Ba abin da mai babban riga ko mai malum malum ke so ba. Ya duba me talakan Najeriya ke so, me zai kama talakan Najeriya sauƙi wanda talakan Najeriya zai so shi. To mu wannan tsarin ne muke so mu zo masa da shi. Ba wai a zo a ce maka komai is in order kuma abubuwa da not in order ba. Abin da yake faruwa shugabanci kenan. Ah, Your Excellency, you have the power, there is no problem, you can do and undo. That is what they will come and tell him. Za su gaya masa haka. Wani shugaban kuma ba mai imani ba ne, mai fahimta ba ne, zai ɗauka ya gwamnati ai gaskiya ne, gwamnati tana da mulki, tana da wannan power. To amma power gwamnati kuma al'umma ne.
Wato da zarar kuma sun fanɗare mata, komai kuma yana kasancewa kenan.
In mutane suka fanɗare ma gwamnati, to Gwamnati komai yana iya juya mata, kuma al'amarin yana iya juya baya. So mu addu'an mu, ba ma son a ce arewa su faɗi masu cin amana. Saboda yau in aka ce arewa suka ce za su kada Tinubu, za a fara tunanin ai dan arewa bai cika alkawarinsa ba. To mu kaga abin da muke dan gudu kenan. Amma to kaga in gwamnatin kuma bata ma mutanen mu abin da take so ba, abin da mutanen mu ta gaya mana muna kallo muna kama gwamnatin, gwamnatin ba ta yi ba, mu ma za mu bijire ma gwamnatin.
Dole.
Saboda ba za mu ki jama'an mu mu bi gwamnati, mutanen mu kuma gobe mu zo gida su ki mu ba. To kaga dole ne muna kira ga gwamnati ta duba me muke gaya mata, me kuma muke zuwa da shi, me kuma mutanen kasa suke so.
Me kuma za a iya yi a gan cewa an magance wannan matsalar? Shine shugabanci. Kamar yadda muka tattauna da wayansu mukarraban shi yaron shugaban kasa. Akwai training da muke so mu yi on digital skill acquisitions. Online ne za mu yi training wanda zai sponsor na matasa 100,000 a kowane jihar Arewa. Wanda matsalar da aka samu a wannan lokacin shine lokacin azumi da ya je Arewa, ya je yana ba da abinci a cika mutanen Arewa suka fusata cewa ya zo yana raba musu abinci. So muka zauna da team nasa, muka yi magana da su a kan wannan, sai ya ce a wannan manufarsa ba haka ba ne. Shi ya ɗauka a addinin Musulunci ba abin da ya fi abinci daraja a lokacin azumi ka ba mutum.
Kyautatawa.
Kyautatawa. So dalili da yasa kenan shi ya zo da abinci Arewa, amma ya ce ai ba wai ba zai iya bayan Arewa ko kuma ba abin da zai iya bayan Arewa ba. Ya ce amma saboda ana wannan lokacin azumi, kuma shi ya san a Najeriya yau gaba ɗayan Najeriya babu inda ake ɗaukaka Musulunci kamar Arewa. Babu inda ake tafiya da rayuwa da akida na al'ada kamar Arewa. Yau a Arewa in ka ba mutum abinci ya fi daraja fiye da kuɗi. Ko a gaban Allah na baka abinci ne ka ci, ciyarwa ya fi in baka kuɗi a gaban Allah. To kaga dalili da aka samu, so aka samu rashin fahimta wannan gefen. So muka zauna, sai ya ce to me za mu yi ma matasan Arewa? Da sai muka ce to za a yi training nasu on digital skill acquisition, data processing, introduction to social media, then kuma in digital entrepreneurship, and then digital communication on teamwork. So wannan zai sa yara matasan Arewa su iya neman kuɗi ta handset ɗinsu, za a koya musu su nema kuɗi. Yanzu shi ma mai neman takarar gwamna na 2027 a jihar Nasarawa, shi ma yanzu ya yi partnership da Northern Initiative akan wannan training ɗin a fara a Nasarawa State, a yi ma matasa 30,000 across the state. To in aka yi 30,000 ɗin nan, to yau sai ka zo na ka duba a ce matasa 30,000 aka koyar da su, a cikin 30,000 ne sai ka samu shi da wannan takardar. International Executive Certificate.
Ka ku an samu wani ci gaba wanda zai kawo, zai iya rage irin matsalolin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta da kuma rashin ayyukan yi ga su matasan.
An samu ci gaba. Hayaniya. Ƙalubalen tsaro. Da rashin ayyukan yi. Wannan shine gaskiya. Saboda yau in ka da mutum ka nuna masa zai iya zama mutum, babban mutum, to kana nuna masa ne ya ƙara natsu. Amma in ka nuna masa cewa shi bai da amfani, to zai tafi maka mara amfanin ne. Shi zuciyar mutum yana ɗaukan abin da aka tsoka masa ne. Abin da ka tsoma masa, in ka nuna masa shi mutumin kirki ne, zai ji daɗi, ya ɗauke ka, amma zai ɗauke kansa a matsayin mutumin kirki. In ka ce masa mugu ne shi, sai ya je ya zauna, ko ya barka zai je zauna, me ne wannan, me yasa ya ce mu ne mugu?
To misali idan muka ɗan karkata kan abin da ya shafi batun tsaro, wani kana san jihar da ka fito ta Nasarawa, ita kanta tana fuskantar wannan matsala. Kuma sai gashi ta yi rashin sa'a da take ta iyaka da jihar Benue, wanda za mu ci a yanzu haka kusan illolin matsalolin ɓarna ya fi karkata a can. Haka kuma jihar Plateau ma ita ma ta iyaka da Nasarawa, wani nan ma dai akwai irin wannan matsala.
Da Nasarawa. Wannan gaskiya ne.
Shin wani hali ita jihar Nasarawa, wani matakai ne kake ganin cewa ake ɗauka domin a ga cewa wannan rigingimun ba su ci gaba da yin ƙamari a jihar ba? Bisa a naka wato nazarin da kuma irin abubuwan da ake duba da gudunmawar da kuke bayarwa.
To, mun bi hanyoyi sosai wanda mun yi maganganu da wasu stakeholders, sarakuna, wanda sun ba mu tabbaci na enforcing community vigilante da Hunters Association da Civilian JTF a duk wannan yankunkunan da akwai matsala gaba ɗaya na state ɗin sun haɗu. An samu an duba cewa a bodan akwai tsaro, kuma wanda suka kai hari Benue ɗin nan an samu an kama su a Nasarawa State. To ka gani inda ba don shi gwamnan jihar Nasarawa ya tashi tsaye da commissioner of police sun tashi tsaye da hukumar da masarauta sun tashi sun ce ma gwamna ka duba ga abin da ke faruwa fa, me za a yi ba. To ka gani da ba samu an sa security sun shiga an kama wayannan mutanen ba. So ita matsalar tsaro yana zuwa daga wurin shugabanci kamar da na faɗa maka a baya. In dan yau sarki jajirtaccen sarki ne, to za ka ga garinsa zaman lafiya ake, mutum ma tsoron ya tada matsala yake.
Saboda ba zai sha ba.
ya san Ba zai sha ba. To in dan shugaba fa ba mai zafi ba ne, to ba zai iya riƙe al'umman yau ba. In kuma ba mai imani ba ne, ba zai iya riƙe al'umman yau ba.
Wato gaba kura baya sayaki kenan.
Ka ji magana kenan. Wannan gaskiya ne.
Eh, to a ƙarshe tunda lokaci na hararen mu, za mu so mu ji wani irin kira ko kuma saƙo na musamman kake da shi ga su matasa na Arewa da ma Najeriya gaba ɗaya.
To,
A wata wannan ƙarƙashin ta wannan ƙungiya ta Yawwa, ta ci gaban arewacin Najeriya, don a ga an samu an yi abin da ya kamata kuma an samu ci gaban ƙasa.
Northern Initiative. To, yau na gode da wannan dama da ka ba mu. Kira da nake ma matasan Afirka da matasan Najeriya da na arewacin Najeriya shine su yi ƙoƙarin sanin kansu. Su bi duk mutum ya bi duk matashi ya bi duk mataki da zai bi, ya san me zai iya yi, ya san wani irin baiwa ne Allah ya masa.
In ya gane wane irin baiwa ne Allah ya masa, to zai kawo ci gaba ma yankinsa da kuma Afirkan gaba ɗaya da kuma kasan da yake. Yau in ka zauna ka duba matasanmu da yawa ba sana'a ne. In ka zauna ka duba kuma babu wanda zai ba su shawara. Yau in mutum yana shaye-shaye, yana yin wuya ka samu wani da zai kira shi ya ce masa, "Zo wane, ka yi kaza." To akwai abin da na yi shekaru baya, na shiga wuraren da yara na shaye-shaye. Na je na ce musu, "Ku a cikin ku nan ba kwa son ku koyi sana'a ne?" Sai wasu suka ce mun suna so, amma ba su da hali ne, ba kuɗin da za su yi. Sai na ce, sai na zo musu da takarda paper kamar wannan. Sai na ce to kowa ya rubuta sunan shi, sai na rubuta serial number da column na sunaye da column kuma na aiki da kake so. Da kaina na zo na da baro a wurin, faɗa min sunanka, ka faɗa min zan rubuta. A wato Angon Zaria kenan, wata karamar hukumar masarauta ne a Akwanga Local Government Development Area. In ka faɗa min sunanka zan rubuta, in ka faɗa min zan rubuta, in tambaye ka wani aiki kake so, wannan zai ce kafinta, wannan zai ce walda. To abin da na yi shine, da na gama samun sunayensu da abin da suke so, sai na shiga cikin garin. Sai na duba su waye suke walda a garin, su waye suke da kwamfuta a garin. Sai na zauna da su wayannan masu sana'o'in hannu. To ina neman alfarman ku ne, dole ku tallafa ma kasa ku, Allah ya ɗaga ku. Yau muna da yara da yan uwa da suna son sana'ar nan kuma ba su da inda za su yi. Ni kuma yau ba ina mukamin gwamnati ba ne, amma ina tare da ƙungiya ne wanda tana ƙoƙarin ta gani za ta faɗakar da matasan arewa da kuma ci gaban arewa. So ina son ka taimaka, nawa kake yin training ɗin yaran nan? Ko wani mutum da ya ce min yana suna, wani ya ce min 20,000, wani ya ce 30. Ce to ni zan baka kashi 20 akan abin da kai ake biya.
Da ake
Wannan yaron da ke garin ku ka musu training. To kafin in sani, a kaman wasa na zo sai na gan fa na tallafa ma yara sun kai 400. Da na gan ya yiwu mu a wannan kauyen, sai na koma wani kauye kuma. Sai na koma Anda. Da na gan ya yiwu mu a Angon Zaria, sai na koma Anda. To Aminu, ba zan ɓoye maka ba, da yardan Allah wayannan mutanen da na tura musu wayannan yaran ban ba su ko sisi ba. Amma yaran nan kuma gaba ɗaya sun koyi aikin.
Wato sun yi abin kyauta kenan.
Sun koya. Yawansu sun yi abin kyauta. Ba su tambaye ni ba. Ni kuma na ɗora niyan zan ba su kuɗin. To amma abin da nake tunani shine, nake shi muke shiri shine muna son mu ƙara yin ma wayansu yaran. In muka yi sai mu haɗa su in group, sai mu yi launching, mu sa gwamnati ta yi launching, ta tallafa musu da kayan aiki. Saboda kowa ya je ya riƙe kansa. To daga nan ka gan su wanda suka koya musu kuma za mu sake ba su eminent award na ambassadorship a arewa, a tallafa ma arewa. To kaji wannan kiran da muke yi, duk wani da yake da dama da zai koya ma yaro sana'a a arewa a matsayin shi na matashi, ko ya san wani abu da zai sa wani matashi ci gaba, to ya koya masa. Kiran da nake ma matasan arewa na farko kenan. A tallafa ma juna, matashi kuma a lokacin siyasa in aka zo to matashi ya zabi matashi kawai. In matashi zai zabi matashi to za mu samu canjin shugabanci. In muka samu canjin shugabanci za mu samu canjin yanayi, ba sai sojoji sun karɓi mulki ba. In yau shugaban kasa ba canja Tinubu, mun canja yan majalisu, mun canja sanatoci, za mu samu sauƙi a ƙasar nan.
Wato duk wanda aka cewa ba sa abin da ya kamata sai a ƙoƙari a canza su don abubuwa su daidaita.
Matsalan ƙasar nan daga sanatoci da majalisa ne. In suka gaya ma shugaban kasa ga abin da yan kasa suke so, shugaban kasa sai ya bi. In wannan kuma sun bi abin da shugaban kasa ke so, wanda yan kasa ba sa so, to ba kaga ba abin da ba yanda yan kasa za su iya. So wakilan yan kasan su ne matsala. In baka da wakili me zaka samu? Ba abin da zaka samu ai.
To Allah ya sauka.
Amin amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar ta Afirka, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranci gabatarwa, kuma a yau muna tare ne da Prince Gwamna MI Akwanga, wanda ya kasance tare da mu a matsayin na shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar da ke fafutukar wato kula da ci gaban arewacin Najeriya, wanda kuma ka duba batutuwa da ya shafi kan san irin wani irin hanyoyi ya kamata bi domin a samu sauye-sauye kan tsarin alƙiblar siyasar Najeriya, musamman ma a nan zaɓe da ke tafi na 2027. Da haka Prince, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Thank you very much. Na gode sosai. Na gode da wannan dama. Ina kara kuma kira ga wannan gidan TV da ƙoƙari da take yi na faɗakarwa wurin shugabanci da wurin tattalin arziki. Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah kuma ya biya mata bukatunta. Da kai kuma da kasan darajar irin mu a kasan nan, Allah ya kara maka sani, Allah kuma ya sa ka gama lafiya, zuriya kuma ta yi albarka.
To amin ya rabbi. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru ke da gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu domin ci gaba da ganin shirye-shirye a wannan tasha tamu ta Third Eye Africa TV, wacce ta yawo ta yi fice wajen bincike da nazari akan al'amuran da ke faruwa a cikin Najeriya da ma nahiyar Afirka, har ma da bankaɗo manyan laifukan da ake aikatawa. Da haka a nan ni Aminu Ɗahiru nake cewa mu jima da yawa.